Da dama likitoci na musulunci suna da tasu fahimta game da shayarwa, faƙihai suna da fahimta tasu game da shayarwa. Wa'annan ababe gaba ɗayansu a shari'ar musulunci ita ta yi bayani a kansu, wato ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ake cewa da ummahatul kutubi kutubul usuli, ma'ana kutubul usuli daga nan ne duk wani mai pipe ɗin da zai jawo ruwa daga nan yake connection ya jawo. Arraba'a, malamai sun bata ka'ida, suke cewa arraba'u ma wasala min al-labani ila jawfir radi'i fil hawlaini qabla fitamihi ko fisalihi wa in qalla min ayi manfadhin kana. Abinda ake cewa shayarwa shine nonon da ya sadu da abin shayarwa kafin shi abin shayarwar ya zama ya cika shekara 2, ko kuma kafin a ce an yaye shi. Wannan magana ce guda biyu wacce ayar Alkur'ani ita ce ta ba da dama a kai. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Yace walwalidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, su shayar da ‘ya'yansu da suka haifa, haulaini kamilaini, shekara 2 cip cip. Ya ce amma fa liman arada an yutimmar rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa yadda ya kamata a ce an yi ta. Kaga idan ka ɗauki wannan aya, walwalidatu, iyaye, uwa, in ummahatuhum illa allahi waladnahun. Kaga a nan ashe akwai wani abin da ya hada ɗa da mahaifiya, ko kuma akwai abin da ya haɗa ɗa da babata. Menene? Haihuwarta. Kaga a nan akwai rabo mai yawa da ɗa yake da shi daga babarsa. Za ka iya ce ɗa wani yanki ne daga babarsa, kamar yadda yake wani yanki daga me? Babansa. Saboda ne daga ɓangaren wannan da wannan aka haɗa aka tayar da shi. To wannan fi bidayatil khalqi ne, amma idan ya shigo duniya, ma'ana aka haife shi, to akwai wata kuma alaƙar da yake da ita da su babansa da babarsa. Daɗa baba ne da baba na asali ko baba ne da baba na rana. A nan aro kawai ne, saboda Hausa ne suke cewa da rashin uwa ake uwar ɗaki ko kuma uwar rana, idan na cafi karin maganar daidai. Misali, abin da yasa na faɗi wannan shine walwalidatu yurdi'in auladahunna hawlaini kamilaini. Idan aka ce mutum ya haihu, mace ita kaɗai ba za ta haihu ba, kamar yadda namiji bai taɓa haihuwa ba, mace ita kaɗai ba ta taɓa haihuwa ba. Amma ƙadiyar wani zai ci, a to malam, ga Annabi Adamu, ga Annabi Isa. To wannan abin da ke ma'anarsa, Ƙwarewa da gogewa ta iya halitta ko ta yin abin da ake so a yi, ko kuma ka ce abin da ya sa aka halicci Annabi Musa, Annabi Adamu da Annabi Isa, saboda a nuna wa mutane Allah fa ba sai ya bi ƙa'ida zai iya yin abu ba. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Dan adam ne in ya kauce wa ƙa'ida sai a ce ka taka ƙa'ida ta fanni kaza, ko kuma ita ka'idar ta gaya masa cewa abin da kake nema ba zai yiwu ba saboda ka kauce wa ka'ida ta. To amma Allah bai da wannan. Kullum kamar yadda muka sani, Allah ba ya da boda tsakanin wani da wani abu, amma komai yana da boda tsakaninsa da komai. Kowa yana da boda tsakaninsa da kowa, ma'ana kowa yana da iyaka tsakaninsa da kowa, kamar yadda komai yake da iyaka tsakaninsa da komai. Amma Allah ne bai da iyaka tsakaninsa da komai, bai da iyaka tsakaninsa da kowa. Saboda haka Annabi Adam aka ce samu ba uwa ba uba. Idan uwa da uba, in wani ya isa yi irin Annabi Adamu, kaga ba zai yi ba. To konan Allah ya birgi, ya nuna shi ya isa kuma ba wani irinsa. Aka zo ana nan ya fitar da Hauwa daga Annabi Adamu. Wa zai iya yin wannan? Ƙalubalen likitoci, ƙalubalen waɗanda suke da'awar allantaka. Ina wanda ya ce ana rabbukumul a'ala? Eh, in ma akwai Allah to ai ƙarami ne, ni ne babban. To ya zo ya irin wannan, ya fitar da Hauwa daga Adamunsa, ba zai yiwu ba. Sannan aka zo Ubangiji ya fitar da Annabi Isa daga me? Daga Nana, daga Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam ba miji, kuma ba saduwa da ita aka yi ba, iko ne na Allah. Saboda haka ma'anar ruhun lahi ƙwarewar halitta ta Allah. Saboda haka aka samu Annabi Isa. To a nan walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Idan aka haifi mutum, ta yiwu babarsa ta rabu da babansa. A nan ne faƙihai suka shiga saboda wannan maganar. Shi baban nan shi ne fa dalilin samun nonon da za a sha. Ba za ta yi ba a ce mace ta ɗauki ciki ba namiji. Saduwa da namiji da ya yi da ita shi zai sa a samu nono, domin ga mabukacin nonon. Saboda haka yana da alaƙa da me? Da wannan. To ta nan ne baban rana ya haɗu da baban da gaske. Da za a ce misali mutum ya auri mace sun haihu sai suka rabu, da suka rabu shikenan sai wani ya aure ta. Wanda ya aure ta nan sai ya zama wani ya sha nono daga ita wannan, daɗa saboda zamansu ne nonon ya samu, ko a'a ba saboda zamansu ba ne, saboda zaman na farkon ne, amma nonon ya zo har yanzu. To duk sunansa baba. Aure da shi da shi wannan baya halitta, nasa da wa'annan baya halitta. To daga nan ne za mu gane cewa wannan alaƙar ta cewa ya zama sanadin da nononsa saduwa da ita macen ya ba ta nono, shi wannan ya sha, kawai ya ƙulla wata alaƙa ta zumunci a tsakani, kuma alaƙar zumuncin ba ya kaɗan ba, wacce baya halatta a yi auratayya. Banda wannan, harkar shayarwa tana da wani abu. Malam Qadir, abin da su malamai suke cewa, ka san maganar aure, ana maganar aure Cewa idan yana da inganci. To idan aka ce wannan mutum yana zaune da mace, ko da ba hanya ce mai kyau ba, ainihin ita wannan mace ta shayar da wannan yaron ko ta shayar da wannan yarinyar, to alfarmar ta tabbata. Na fata magana ta fito. Ko da ba auren ba aure ba ne, to wannan shayarwa tana da wannan. Walwalidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata su shayar da me ‘ya'yansu. A nan umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Baya halatta idan aka ce an rabu tsakanin miji da mace, uwa ta ce ga ɗanka nan ba zan shayar da shi ba. A'a, Allah ya ce ita tafi kowa cancanta ta shayar da shi, saboda me? A duniya ba wanda zai tausaya masa irinta. To amma shari'a ta yadda idan ba kira me ya ci gawai, tun da an rabu, to nawa za ka biya? Yawwa, nawa za ka biya? A yi jinga, zan ba da kaza. A'a, ba za ta yi ba wallahi, sai ka ba da kaza, saboda ba sai na ci abinci nonon zai samu ba. Shi kenan wanke masa fitsari da kashi da canja masa riga da wanke masa haka kawai firi zan yi. To saboda haka a nan saboda wannan ne zai biya, amma ita ce tafi cancanta. Allahumma sai dai idan baya karɓar nonon watanta, kuma ita ta yiwu su tsarinsu ba sa shayarwa saboda wata tsirfata su. Yawwa, abinda za ka ce da shi kenan Malam Abdulkadir, saboda wata tsirfata su, dan Allah bai yarda da wannan ba. Yawwa, uwa dan me ta haihu idan ta san ba za ta shayar ba? Dan me za ta haihu? Abin da ya sa ni ce tsirfa, magana ce za a ce to ni yanzu yaushe zan dinga shayar da yaro nono na ya faɗi, yaushe zan dinga shayar da yaro in zo in tsufa? To wace ki haihu? Wace ki sadu da namijin? To saboda haka tsirfa ce. Idan ya zama haka ne, to shikenan sai ya je ya samu wata ta shayar, dan ba a bar yaron ya mutu ba. Amma dai abinda wanda Allah ya zaɓa na farko wanda zai shayar shine babar da ta haifi ɗa. Haulaini kamilaini, abinda yasa Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan haulaini kamilaini, shekara 2 cip cip, shekara 2 wata nawa kenan? 24. Malamai na ijazul ilmi sun gano cewa idan yaro ya sha nono wata 24, a ɓangaren karatu wannan za ka same shi zarto. Yawwa, yawwa, in aka haɗa zarto da kara sai me? Sai yanka. To idan yaro ya sha nono na wata 24 na babarsa, za ka same shi zarto haziki a wajen karatu. Idan yaro ya sha nono na babarsa wata 24, za ka same shi yana da cikakken lafiya, saboda shi nonon inda aka ɓuɓɓugar da shi, an ɓuɓɓugar da shi ne min baina farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi. A nan aka fito da wannan nonon. Saboda haka yana da cikakken vitamins, duk wani nau'in vitamins da jikin ɗan adam yake buƙata wannan nonon ya ƙunshe shi. Duk wani sinadari na wiƙaya na kariya, wannan nonon na uwa ya ƙunshe shi. Amma 'ya'yan da ba a shayar da su wata 24 ɗin nan, a iya yi, amma abin da ya sami yaro to uwarsa ta ja masa. Haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Abin da yasa Allah yake wannan bayanin, ba wai sai da nonon uwa Allah zai raya ɗa ba. Ai an sha gani uwa ta haihu ta mutu, ɗan kuma ya rayu har ya zama wani abu. Ga kafofi nan da yawa Allah ya tanadar wa ɗa na yadda zai rayu, kama daga iya shan nonon wata har zuwa shan nonon dabbobi, awaki, tumaki da sauransu. Balantana mu yanzu da Allah ya cika mu da ni'imomi zahira da baɗina, Allah ya ba mu nau'o'i na me, na nono, na ainihin madara ta gwangwani da ake da ita, zuwa abubuwa ga su nan. Amma duk waɗannan ababen har zuwa uwar wani bai kai ga uwar yaro ba. Liman arada an yutimma ar-rada'a. Anan fakihai sun yi bayani na cewa mutumin da ainihin aka shayar da shi nono ta kowace hanya ce, to an shayar da shi. Ma'ana mace ce shi kenan, yaro yana kuka, uwarsa ta tafi ebo ruwa, saboda tausaya masa sai ta ɗauka sai ta dunguna masa nonansa, tsutsu sai ya sha sai bacci, shi kenan ya sha nonanta. Ko kuma aka matso nonon aka ɗura masa da sani ko da gangan ko ba a sani ba, ya sha nonanta. Ko kuma aka ɗebo nonon shikenan sai aka ɗura masa ta hanci ya sha. Ko kuma ainihin wato aka ɗura masa ko da ta kan sirinji ne, in dai aka ɗura masa nonon uwarsa ya shiga, kuma bai yi shekara 2 ba, ko kuma ba a yaye shi ba, to wannan duka ya shiga cikin hukuncin wanda ya sha nonon wata. Akwai maganar da za ta zo nan gaba cewa haulai ne kamilai ne wata 24 ɗin nan. Malamai suke cewa, wasu suka ce ko da an samu ƙarin wata 2 ne a iya. Abu Hanifa ya ce ko da ƙarin wata 5 ne duk a iya riskar da su da bai daga wannan haulai ne kamilai ne liman arada an yutimma rada'a. Amma wasu suka ce a'a, abin da ake izna da shi shekara 2 kawai. Wasu suka ce a'a, ba shekara 2 ake izna da ita ba, abin da ake izna da ita yaya yaran, yaya yaran. Ita shari'ar musulunci tana da fahimta akan shayarwa ba kamar yadda malamai na me na luga suke da fahimta akan shayarwa ba. Ai kaga malamai su suna ganin nono a wajen yaro wani kaya ne na sarkafa. Yawwa, za an san sarkafa? Yawwa, ya gara a rinka tambaya. Nono wani kaya ne na sarkafa, ko kuma ka ce shan nono a fahimtar su wani abu ne na ƙurasa. Yawwa, wani abu ne na ƙurasa. Ma'ana wani abu ne kawai na marmari. Su a fahimtar wasu shan nono a wajen yaro wani kayan marmari ne, ko wani abu ne wanda yake kawai kamar da na faɗa na sarkafa ɗin. Sarkafa shine ka sa ranka ga abu, kai in baka yi shi ba ba lafiya, ko da babu dalili. Kamar misalin yadda mai cin goro yake da goro, kamar yadda mai shan taba yake da taba. Ko da yake goro da taba sun sha bamban. Goro yana cikin simar, 'ya'yan itace ne. Yawwa, goro yana cikin asimar, 'ya'yan itace ne. Kamar yadda masu shan shayi suke da shayi, amma shayi ya sha bamban da taba. Shayi wani abu ne mai amfani, baya bugarwa, baya cutarwa, kayan amfani ne, ba a haɗa shi da kayan da suke cutarwa ba. Amma dai wannan malamai na likitoci na ijazul ilmi sun gano akwai wani abu da ake cewa da shi nicotine, ko kuwa wani abu wanda yake da sinadari na sabo. Idan ka saba yin abu, to wannan sinadarin shine yake ta motsa ma, sai ka ji kana ta tunawa da wannan abun, kana ta tunawa da wannan abun. To wannan shi ake cewa dangin nicotine. Imamul Busiri yana cewa wa nafsu kat-tifli in tahmilhu shabba ala hubb ar-rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Yace wa nafsu, rai ta dan adam, kat-tifli, kamar laɓuɓu take. Ran ɗan adam kamar laɓuɓu take. Ai maru laɓuɓu.
Kamar jinjiri take, ran ɗan adam kamar jinjiri take. In tahmilhu, idan ka ɗauki jinjiri, shabba ala hubbar rada'i, sai ya zama gandame man saurayi. Shi fa nono a wajensa zai je dawo, babu ni nono fa zan sha. A to ai sai ya gaya mata mana. Eh, to wa in tafdimhu, amma ran da aka haife shi idan aka yaye shi aka hana shi shan nono, yanfatimi, sai ya manta da shi. To musulunci shi fahimtarsa ba irin wannan bace game da nono. A'a, shi fahimtarsa game da nono wani abu ne wanda yake gina, da shi ake gina jikin yaro, da shi ake gina, ake tofar da tsokan yaro. Saboda haka ne wato kamar yadda kwanaki Malam Abubakar mai shinkafa ya yi tambaya akan yaya ya kamata a ce a samu ɗan kirki, na babu misali da cewa a ciyar da shi daga me? Daga halak malak. To idan ka ciyar da, ka shayar da jariri jinjiri da haramun, ya tasa namansa haramun ne, yaya? Ka gani, kullama nabata min al-harami menene fannaru aula minhu. Duk naman da ya tsiro daga haram, wuta wuta balbal ta fi shi. To ala halin, kitabun rada'a, wannan shine littafi na shayarwa. A nan abinda imami zai ƙoƙari ya duba mana a ciki wasu bayanai ne da suka shafi kawai shayarwar, amma hukunce-hukuncen shayarwa malamai sun yi tafsilinta a cikin littafansu. Rada'atu saghiri zai bayani akan shayar da sagiri, kankanan yaro. Kaga kenan banda me? Banda babba. Saboda haka babba dan ya sha nonon mace babu wani abu, wanda aka yaye dan mace ta bashi nono babu wani abu. Amma yaron da yake jariri kawai ko da wace ce ta bashi nono, lalle a kiyaye. Saboda haka malamai a cikin littafai suke cewa ya kamata mata su kula da sha'anin shayarwa. Duk macen da ta shayar da wani yaro ba ɗanta ba, ya kamata ta rubuta ta aje, saboda tarihi ya san cewa ko a kan tsotsai ko kuma a kan lalura ya sa ta shayar da wane, domin ko da zamani zai tafi, kada wata lalura ta iya tasowa wacce za ta sa ɗanta ko wani nata da wannan a iya yin auratayya, babu auratayya tsakaninsu. Malamai a cikin littafai da suke bayani suke cewa rashin kulan mata da irin wannan, rashin faɗakar da mata da irin wannan ya sa ana ta aure ɓatacce a cikin zaman taron al'ummar musulmi. Saboda haka ya kamata a ce wannan littafi na shayarwa a koyar da mata shi. A nan ne nake so in yi amfani da wannan dama in kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman dai waɗanda suke kula da shirya manhaja ta makarantu, musamman ta 'yan mata da ainihin manyan mata da ainihin wato makaranta wacce take da mata musulmai su suke karatu. Ya kamata a yawaita ahwalu shakhsiyya a cikin wannan manhajar tasu, ma'ana a yawaita bayanin da ya shafi harkar da ta shafi auratayya da shayarwa da zaman gidan da zama da miji da zama da ainihin kishiya da duk abin da ya shafi mace, a yawaita bayaninsa a cikin wannan manhaja, ta yadda kafin mace ta gama wannan makarantar ta sha ilimin zamantakewa ta auratayya ta ƙoshi. Za ga da yawa saboda matan ba su san haƙƙinsu ba ne, su kansu wasu mazan ba su san miya ya kamata su awaitar da mu'amala da matan nasu ba ne, ake zama wanda yake kai ka ce zamanin jahiliya ake. Alhali musulunci ya fece komai, ya tsara komai, yana son kuma a ɗabbaka komai yadda ya shirya shi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة أم المؤمنين أخبرتها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عندها، وأنها سمعت صوت رجل يستأذن في بيت حفصة. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، هذا رجل يستأذن في بيتك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أراه فلانا لعم لحفصة من الرضاعة. فقالت عائشة: يا رسول الله، لو كان فلان حيا لعمها من الرضاعة دخل علي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. حدثني يحيى zantar da ni an Maliki, ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, an Abdullahi ibn Abi Bakar, ya karɓo daga Abdullahi dan Abi Bakar, an Amrata binta Abdurrahman, ya karɓo daga Amrata yar Abdurrahman, anna Aisha, cewa sayyidatuna Aisha Ummul mu'minina, babar mu'minai gaba ɗayan mu, akhbarat, ta shaida mata, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana ya kasance inda ha yana wajenta, ma'ana ranar girkin ta ne. Ranar girkin mace to a gidanta ake zama ko kuma a ta ake zama. Wa annaha sami'at, ita sayyidatuna Aisha ta ji sauta rajulin, muryar wani mutum, yasta'zinu, yana sallama, fi baiti Hafsata, a ɓangaren ɗakin Hafsatu. A nan ɗayan abu biyu ne ya halitta ga miji: imma dai kowace mace ya yi mata gidanta na kanta, ko kuma a gidan ne guda ɗaya amma kowace a yi mata eriyarta ta kanta, ko kuma kamar yadda Hausa suke yi, shikenan matan kaza ne, ga su nan, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan. To wannan duka ya halatta. Abin da ya sa ya halitta, saboda su mutane wato al'adarsu daban-daban ce, yanayinsu kuma daban-daban ne. Saboda haka yalwatawar Allah ga bayinsa take tsantsagwarar rahama. Yawwa, domin abin da za a yi a wani guri, idan aka yi shi wani guri, wallahi da sakel. A yadda tsarin Bahaushe yake zuba matansa guri ɗaya, ga wannan ga wannan, wallahi wannan abin ba zai yiwu ga wata kabilar, musamman dai Larabawa, ba za ta yiwu ba. Amma raban ya aka ƙarasa, balantana ana zaune guri ɗaya. Saboda haka a nan ya kamata ka ce ka yaba wa mata, kuma ka yaba wa matan Hausawa ko kuma matan Afirka. Matan Afirka gaba ɗaya ka yaba musu, suna da kirki na me za a iya haɗa su da kishiya kuma su zauna da ita lami lafiya. Akan samu rigima can da can, amma takan kwanta. Abin da yasa za ka yaba masu, ai wasu hakan ba za ta yiwu ba. A haɗa 'yan guri kaza da kishiya guri ɗaya a gani mana yanzu in ba a yi aika-aika ba. Sannan kuma ka yaba wa mata a kan maza, suna da ainihin wato darajar da suka yi wa maza fintinkau a kanta, ba guru ba laya sai zaɓin Allah. Ba guru ba laya sai zaɓin Allah. Wannan daraja da Allah ya wa mata kuwa ita ce, mace ta yadda ta amince wata ta yi tarayya da mijinta, ta yi tarayya da wata a mijinta. Namiji zai yadda da wannan? A gwada a gani in za ta yiwu. Kaga ba za ta yiwu ba. To duk waɗannan darajoji ne Allah yake bayarwa. Idan ba za ka yi izna da su ba, ba za ka lura da su ba, ba za ka yaba wa mai daraja ba ka bashi darajarsa. Namiji zai iya ɗaukar ciki? Namiji zai iya ɗaukar naƙudar haihuwa? Namiji zai iya renon jariri? Wa'annan duk darajoji ne na mata, ya kamata a yaba musu, kuma su ma ya kamata su riƙe darajarsu. Mace ya kamata a ce na'am, ya halitta mace ta yi aiki wanda ya dace da ita, amma duk aikin da mace za ta yi a duniya bai kai ga ta tarbiyyanci wato na kirki ba. Zan maimaita, duk aikin da mace za ta yi a duniya Bai kai nasara da alkhairi ba da fa'ida fiye da ta tarbiyyanci ɗa ya zama na kirki. To su suke haihuwar malamai? Su suke haihuwar sarakai? Su suke haihuwar gwamnoni? Su ku ce mata, ku ce wani su ne ba za a sauran ba za a abin nan. Gashi Allah ya kawo darajar su ba sai a faɗa ba. Ai sai ku ce mata ne. Eh, mata ne. Su suke haihuwar annabawa? Su suke haihuwar waliyai? Su suke haihuwar hafizai? Su suke haihuwar salihai? Ka gani? Saboda haka mata mutanen kirki ne, ya kamata su riƙe darajar da Allah ya yi masu wajen me? Wajen tarbiyyar 'ya'ya. Wanda duk bai samu tarbiyya ta kirki daga uwarsa ba, to fa ba yadda za a yi a ji daɗin zama da shi. Yawwa, duk wanda ka gani da hali mai kyau, ɗigon tarbiyyar uwarsa ne. Idan uwarsa bata ba shi tarbiyya mai kyau ba, duk wanda ya zauna da shi sai ya koka. To saboda haka Allah haka yake dama, ya keɓanci wanda yake so da darajar da yake so, amma ko ba lalle ba ne kowa ya ga darajar. Yanzu zai kaga ga darajar mata, amma maza ba sa gani. A fi baita Hafsatu, a ɗakin Hafsatu. Ƙarar Aisha, sai Aisha ta ce, faƙul, sai na ce, ya Rasulullah, maza Allah, haza rajulun yasta'zinu fi baitika, wani mutum ne fa yake sallama a gidan nan naka, amma a ɓangaren Hafsatu yake. Kaga wannan ya nuna cewa mace kullum ta yi ƙoƙari idan tana zaune da wata ta kare mutuncinta, saboda kunnen kishiyarta da idanta suna a kanta. Eh, to in ba wannan ba, tana can da ita da annabi. Yanzu wanda yake da annabi, ina ruwansa da jin wani abu? Eh, wanda annabi gashi gabansa gaba ɗaya, to ina ruwansa da ya ji wani abu? To amma wai ita ce za ta gaya wa annabi, annabi ana fa sallama a gidan nan, amma ba ɓangaren ta ba ne fa, ɓangaren Hafsatu ne. Kaga ashe idan ta yana kan Hafsatu, kunnanta yana kan Hafsatu. To kaga ashe Hafsatu ta ƙara kula da kanta. Yawwa, mai gida yana da security da baya biyan kuɗin tsaro. To wannan fa kullum aka faɗi abu irin wannan ga sahabbai mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yi ne fa saboda matan mu su kula, su ɗauki darasi. Yawwa. A faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare sai ya ce, urahu fulanan, sai ce, a yo ya wuci wane, ya wuci wane, la'ammin li Hafsata, wani ɗan uwan baban Hafsatu, minar raba'a, ta ɓangaren shayarwa, ɗan uwan babanta ne na wajen shayarwa. Abin da ya samu wato ba mu da wannan abun da yawa, saboda Laraba suna da wata al'ada, idan aka haifi yaro to ba baba shi ke shayar da shi ba, a'a, ɗaukarsa ake a kai shi wajen shayarwa saboda dalilai kamar haka. Na farko, saboda yaron ya samu jaruntaka. An yadda mutanen da suke zaune cikin binni ba su kai jaruntar mutanen da suke ƙauye ba. To saboda haka idan ya je ya sha nono a can, ya tsotso jaruntaka, to in ya dawo binni zai iya kare kansa. Na biyu, ainihin a nuna akwai a wanda ba ya da shi, ina zai iya biyan kuɗin shayar da ɗansa? Kaga ba zai iya ba. Na uku, Balarabe magana a wajensa kayan sayarwa ne. Ma'ana magana a wajen Balarabe to kayan sayarwa ne kuma kayan gabas ne. Wanda ya rayu a ƙauye ya fi iya harshe, amma wanda yake a binni gwalangwaso, kwalankwaso ko gwalangwaso ya shiga cikin harshen nata. Yanzu kamar mu wanda yake zaune a binni, ka ji turanci ya shiga, Ka ji wata Hausa baka san yadda take ba ta shiga. Hatta a labarai idan za ka kasa kunne ka ji, sai ka ji wata Hausar wallahi ba ta yi daidai ba. Larabci ya shiga, Turanci ya shiga, haka nan Baubauci ya shiga, amma tsantsagwaron Hausa sai ta ƙauye. To su ma Larabawan haka ne. To ana kai yaro ƙauye saboda wannan. To kuma su masu shayarwan sun ɗauki abin sana'a, ba sa wasa da kansu. To saboda haka ake kai yara shayarwa. To shi yasa za ka ji suna da irin wannan abun da yawa. Ka ji ɗan uwan babanta ne, ɗan uwan babata ne, waye ɗan uwanta ne wajen shayarwa. To amma mu abin da yasa ba a yi, kowa babarsa ce take shayar da shi, in ba wani tsotsai ba ko wani wata lalura ba, wata ba za ta shayar da yaro ba. Eh. To a fulanin la'ammin li Hafsata, dan uwan Hafsata ne minar rada'a. To a nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasu lokatai yakan nuna mu'ujiza wajen abubuwa. A to ai kaga yana ɗaki da shi da ita, ya ji muryar sai ce ina ganin wane ne. To ai kaga ba ganin saye ba, ba muryar sai ji ba. Kaga wannan sai ka ce ai ya zama na me, na mu'ujiza ne. Yawa, to shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ake ciratar komai a wajensa, kuma maganarsa ta zama take da daraja ta biyu daga ƙala Allah sai ƙala Rasulullahi. Saboda manzon Allah wani bi yakan hada da mu'ujiza, ma'ana sanin gaibu wajen yin hukunci. Amma waninsa ba za a yi aiki da in yi amfani da sanin gaibu ba ya faɗi abu wajen zartar da hukunci. Kamar misali mutum ya yi mafarki, ba za a yi hukunci ba saboda wannan. Balantana ya ce ai ya ga kaza ko yana ganin kaza, wannan ba zai yiwu ba. To saboda haka maganar manzon Allah take da daraja ta biyu. A daga nan kuma sai abin da malamai suka haɗu. Amma mutum ɗaya ya zo da abu, to ba za a yadda da shi ba sai idan Alkur'ani ko hadisi sun tabbatar da abun, ko kuma a'a haɗuwar malamai ta tabbatar da abun, amma ba shi karin kanshi shi kaɗai ba. Yawwa, saboda mi? Saboda al'umma ta zama tana dogara da abu wanda yake mai ƙarfi ko abu wanda yake muhimmi. Na'am, sai ke cewa me? Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, law kana fulanun hayyan li'ammiha. A'a, annabi dan uwan babanta wajen shayarwa ya iya shigowa wajenta? Annabi ce a kware kuwa. Ta ce to annabi, yanzu ni ma wane dan uwan babana na wajen shayarwa da a ce yana da rai yanzu kai tsaye zai shigo wajena annabi? Min ar-rida'a dakhala alayya, zai shigo wajena? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce na'am, ya ce ƙwarai kuwa, ai dan uwan baban mace na shayarwa yana da dama ya shigo wajenta tunda muharraminta ne. Inna rada'ata, manzo Allah ya ce saurara ki ji Aisha, ita shayarwa tuharrimu ma tuharrimu alwiladatu, tana haramta abin da haihuwa take haramtawa. Ma'ana idan aka ce wannan mutum kaza ne a wajenka, ma'ana ɗan uwanka ne, uwar kuɗe uban kuɗe ko baban kuɗe ko kaza ko kaza, ta wajen haihuwa ne. To idan wajen shayarwa ne ma kuke haka da shi, to daidai wa daida wajen me ya iya shigowa wajenka, ya iya shigowa wajen iyalanka, babu auratayya tsakanin naka da nasa. Haka nan da mace ce babu auratayya tsakaninka da ita. Yau to wannan shine abin da maza Allah yake nufi. Yawa. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: جاء عمي من الرضاعة يستأذن علي فأبيت أن آذن له أن آذن له علي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك، فقال: إنه عمك فأذني له. قالت: فقلت: يا رسول الله، إنما أرضعتني المرأة ولم يرضعني الرجل. فقال: إنه عمك فليلج عليك. قالت عائشة: وذلك بعدما ضرب علينا الحجاب. وقالت عائشة: يحرم من الرضاعة ما يحرم من الولادة. وحدثني عن مالك, ya haizanta da ni, عن مالك, ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, عن هشام بن عروة, ya karɓo daga Hisham dan Urwa, عن أبيه, ya karɓo daga babansa, عن عائشة, ya karɓo daga Sayyidatina Aisha Ummul mu'minina, baban mu'minai gaba ɗaya, أنها, ita Sayyidatina Aisha, قالت, ta ce, جاء عمي, dan uwan babana ya zo, من الرضاعة, amma ɓangaren shayarwa ba ɓangaren haihuwa ba. يستأذن, yana sallama da ni, ma'ana yana son ya zo gurina. يستأذن علي, yana sallama da ni, ma'ana yana so ya zo wajena. فأبيت, sai na ce a'a, ku ce da shi kada ya shigo. فأبيت أن آذن له, sai na ce kar ku ce da shi kada ya shigo, kada ya shigo, حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai annabi ya dawo na tambaye shi, عن ذلك, akan hukuncin haka. Ana nan ko فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, ba a daɗe ba sai manzon Allah ya zo. فسألته, sai ya ce annabi, wane ne ya zo yake sallama, yake so zai zo wajena. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ah, إنه عمك, ai dan uwan babanki ne, فأذني له, ki ce da shi ya shigo mana. Qalat, can sai na Aisha ta ce, فقلت, sai na ce, يا رسول الله, annabi, a fa saurari magana ta, a fahimce ni da kyau. إنما أرضعتني المرأة, wannan mutum fa ba fa shi ya shayar da ni ba, dan uwan babana ne na wajen shayarwa, ba fa shi ya shayar da ni ba annabi. إنما أرضعتني المرأة, mace ce ta shayar da ni ba shi ba, shi me kuma mahaɗina da shi? Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, إنه عمك, na gaya maki dan uwan babanki ne, da shi da dan uwan babanki na haihuwa kan kan kan. فليلج, ki ce da shi ya shigo. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, وذلك, ya ce wannan abin ya faru ne بعدما ضرب علينا الحجاب, bayan an hana mu fita barkatai. Yawwa, yawwa, Malam Kadir, bayan an hana mu fita barkatai. Domin ba a ce ضرب علينا الحجاب ba, a ce mace ba za ta fita ba kwata-kwata, yadda wasu ke cewa fitan mace ai guda biyu ce, daga fitowarta daga cikin babarta shikenan, sai kuma fitowarta daga gidan miji zuwa kabari. Wannan maganar ba ta da inganci, kuma wannan magana ba ta dace da musulunci ba. Ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da yadda mace in ta kama za ta fito, ta fito. Me yake cewa? ولا تبرجن، ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وقرن في بيوتكن، وقرن في بيوتكن، ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ku zauna a ɗakunanku, amma idan lalurar fitowa ta kama za a fito, a kintsa kai, kada a yi fita irin fita ta fitsara, kada a yi fita fita ta irin waɗanda ba su da addini. A fito yadda duk wanda ya ganki zai san ke ɗin nan mai mutunci ce, ke ɗin nan kina da miji, ke ɗin nan kina da kintsi, inda wasa yake baki biyo wajen ba. To ki je abin da ya sa za ki fita, ki je ki yi ki dawo. Wannan ita ce fahimtar musulunci. To ai yanzu ala sabilil misali ka auna masu waccan fahimtar, mace ce la samahallah tana cikin gida, mijinta baya nan, ba kowa, sai gida ya kama da wuta, shikenan sai ta tsaya ta mutu a ciki misali. Ko kuma ba ma wannan ba, tana zaune a gida ba miji nan ba kowa, Sai ɗanta cikin sai ya turnike da ciwo, ko kuma ya ji ciwo, ko kuma ita ta ji ciwo, shikenan sai a kama hannu a rungume a ce ba za a fita ba. Na yadda magana ta rasuwa, wata mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babanta ya rasu, babanta bai da lafiya, ta nemi izini ga manzo Allah, manzo Allah ya ce ta zauna tunda mijinta baya nan da zai bata izini. Na fata mu lura, babanta ya rasu, ta zo ta gaya manzo Allah, manzo Allah ya ce mijinki baya nan, tunda ya ce kada ki fita ba za ki fita ba. Da baban nata ya rasu bata fita ba, manzo Allah ya ce to Allah ya gafarta wa babanki saboda zaman da kika yi a ɗakin ki baki fita ba ba da izinin mijinki ba. Wannan ya faru. To amma kuma ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Idan ya zama harka Allah ya shigo ciki ba za a bi wani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku sa kanku ga halaka. Ga rashin lafiya ta zo, in aka je asibiti za a warke, kuma a ce ba za a fita asibiti ba, wannan ba daidai ba ne. Amma zancen za a je a gaida wance ko za a je a gaisuwa idan miji baya nan ba lalle ilalla ba ne, wannan baya wucewa. Gaida marar lafiya baya wucewa, kuma dubiya ba ta wucewa. Ya kamata a ce da izinin miji za a yi wannan, amma ba abubuwa waɗanda suke na lalura ba. In sun kama ga yadda Allah ya ce mace ta kintsa kanta ta fita. Kuma abin da ake so mace in ta fito ta rinka bin gefen hanya, yawwa, kuma kada ta ci ado, in ta yi adon ta ɓoye adon, kada ta shafa turare, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan mace ta shafa turare har wani namiji ba mijinta ba ya ji ƙanshin turaren, to za a ba ta zunubin zina sau kaza. Wasu malamai suna cewa sau 70, wasu kuma malamai saboda abubuwa wanda suka shafi na ƙididdiga irin wannan ba sa son su bi ta kansu, suna cewa kawai dai za a ba ta izinin adadin wato zunubin zina kaza. Saboda haka mace ba a so ta yi ado sai dan mijinta, mace ba a so ta shafa turare sai dan mijinta. Wannan magana mun yi ta a babe na me? Na takaba, na takaba. An yi wannan magana, an yi wannan maganar. To sai wanne? Sai wanne ne? To an Hishamin ne? Yawa. Wa haddathani wannan hadisi an kare shi? A na ja wannan hadisin. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت جاء عمي من الرضاعة. أيوة نغبني بقى قاري شبني مالا عبد القادر. أها عن ذلك فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك فقال إنه عمك فأذني له. قالت عائشة سيدنا عائشة تتي وذلك بعد ما ضرب علينا الحجاب, bayan an sa mana hijabi, ma'ana an hana mu fita. Wannan hana su fita da aka yi, da mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna fita ne, amma ita ma fitar ta larura ce, saboda Larabawa ba su da tsarin masai, ba su da tsarin masai na gida, ba su da tsarin masai na ɗaki. Kawai ana fita ban ɗaki ne ɗaina a jeji. To wata rana sai da Umar sai ya gan sun taho sun fito sun dawo daga buƙatar tasu, kuma ana ta abubuwa na rashin kama kai. Su sai na Sauda, sai da Umar ya ce kai, yaya kuna matan annabi za ku rinka yi wa mutane wasanni, ba ku san ku matan manya ba ne? To wallahi zan gaya wa annabi, kai wallahi sai in sa annabi ya sa a sa muku tsaro, ba za ku sake fita ba, ya za ku rinka wannan wasa? Suka yi shiru saboda tsoron sai dai Umaru. Suna zowa gida sai na Sauda, to wallahi annabi ka shiga tsakaninmu da Umaru, haka kawai mutum yana neman ya takura mana, hana mu fita za a yi. Kwaram sai aya ta sauko, wa karna fi buyuta kunna. Dama shi sai dai Umar haka yake, duk abin da ya zo a ransa to sai Ubangiji ya ce mun yadda, haka Allah ya yi shi. Saboda haka malamai ma suka yi littafi ana cewa da shi Muwafaqatu Umar.
Abubuwan tunanin Sayyidi Umar ne ya dace da ainihin umarnin Ubangiji. Kawai da Sayyidina Umar ya yi tunani ya ce annabi kaza ya kamata a yi, sai Allah ya aiko ya ce a yi kaza annabi. To shine take bayanin cewa ma zai ba alaina hijab wa qalat ayin mene ba'da ma wa zalika ba'da ma duriba alaina alhijab, bayan an sanya mana hijabi cewa kada mu fita, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Wa qalat Aisha, sayyidatina Aisha tace ya harumu minar rada'ati, wato ya haramta, yana haramta daga shayarwa wanda kuka sha nono ɗaya da shi ko mace ɗaya ta shayar da ku, yana haramta ma ya harum minal wulada, irin yadda babar da ta haife ka to abin da yake haramta ɓangarenta haka nan yake haramta ɓangaren wannan. وحدثني عن مالك عن يحيى بن هشام عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها أخبرته أن أفلح أخا أبي قعيس جاء يستأذن عليها وهو عمها من الرضاعة بعد أن أنزل الحجاب. قالت: فأبيت أن آذن له علي، فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته بالذي صنعت فأمرني أن آذن له علي. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Ibn Shihab ya karbo daga Ibn Shihab, an Urwa ibn Zubair ya karbo daga Urwa ibn Zubair, an Aisha ya karbo daga Sayyidatina Aisha Ummul mu'minin, babu mu'mine gaba ɗaya, annaha ita akhbaratu ta shaida masa anna Aflaha akha Abil Qais, dan uwan Abi Qais, ja'a yasta'zinu alaiha, ya zo wajenta yana sallama, wa huwa ammuha, shi wannan ainihin wato Aflaha dan Abi Qais dan uwanta ne, wa huwa ammuha, dan uwan babanta ne, minar rada'ata, ɓangaren shayarwa, ba'da an unzila hijab, bayan an sauka musu da aya ta kada a dinga fita barkatai. Qalat, sai ta ce fa abaitu an azana lahu, sai ce a'a kada ya shigo, an azana lahu alayya. Falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya zo, akhbartu, sai na gaya masa billazi sana'atu, da abin da na aikata, wane ya zo yana sallama ban ce ya shigo ba. A fa amarani an azana lahu alayya, sai manzo Allah ya ce a'a in bashi ya shigo mana. Za ta ne ya kare ko? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya. Alhamdulillah. Tijani ka je ka raka shi. Na'am.
فأخبرته بما صنعت.
Yawa, sai na gaya masa abin da na yi, sai ya ce da ni a'a in ce da shi ya taho ya shigo gidan. وحدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي عن عبد الله بن عباس أنه كان يقول: ما كان في الحولين وإن كان مصة واحدة فهو يحرم. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كربو daga Imam mazhabi, an Saur ibn Zaid ya karbo daga Saur dan Zaid ad-Diyali, an Abdullah ibn Abbas ya karbo daga Sayyidi Abdullah dan Abbas, annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa ma kana fil haulaini, abin da ya kasance a cikin shekara 2 aka shayar, wa in kana masatan, ko da tsotsawa ɗaya ce, fa huwa yuharrimu, to ya haramta ainihin auratayya. Saboda haka haulaini a nan haulaini kamilaini ne ko kuma haulaini, yawwa, kuma haulaini shekara 2 ne ko kuma fisalu ne, hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan, to fisalu ake magana ko kuma a'a abin nan haulu ake magana? To wannan shine mahallin tantaunawa ta faƙihai. Yawwa, shine na kawo mana abin da shi Abu Hanifa ya tafi a kansa, amma su dai sauran malamai sun tafi a kan cewa a'a kawai magana yaro a yaye shi ko kuma ya shekara 2, in ya shekara 2 to ai shayarwa ta ƙare.
Saboda haka su a nan suna ganin daga shekara 2 ma in ma aka ba shi nonon a iska. Yawwa, in aka ba shi nono bayan shekara 2 a iska, babu haramci. Ma'ana da yaro zai shekara 2 wata mace ta zo ta dunguna masa nono ya sha, to a iska, ma'ana kawai ya sha bilis, babu haramci tsakaninsu. Amma idan kafin shekara 2 ne ya sha, to haramci ya shiga kowace ce. Yawwa.
Kuma ko da ta sha da shi ba tare da izinin iyayensa ba.
Ko da ta sha da shi ba tare da izinin iyayenta ba. Bara ma abin da ɗazun baka na alalciya na aka faɗa, ko da auren ɓatacce ne, ko da ba aure ba ne. Yawwa, kafin ka zo aka yi wannan karatun. To saboda haka shi magana, saboda abin da ake magana nonon dalilin fitowarsa, nono ba zai fito ba ba tare da namiji ba, kamar yadda namiji ba zai iya fito da nono ba sai idan akwai saduwa da mace. To a nan suke cewa shi mijin na farko wanda ya sadu da ita hannonan ya samu, to shi kenan da a ce ya sake ta, ta je ta auri miji na biyu, shi ma mijin na biyun nonon wannan bai katse ba, to na biyun kamar na farko ne wajen haramci. Amma idan wannan na farko nonon ya zama ya tsinke, shikenan ya ɗauke saboda ainihin tsakanin mijin farko da na biyu ya yi tsawo, to shikenan wata magana ce kuma aka shiga daban. Saboda haka kaga kenan ashe kamar shi wannan miji na biyu saduwarsa da ita zai iya ba da wani rabo na wato a halicci nonon da ruwansa ko da alhakinsa ko da wani haɗuwa da shi da ita. Yawwa, to saboda haka fakihai suka yi wannan hukuncin, suka ce idan mijin na biyu nonon bai ƙare ba, to kamar na farko ne a wajen haramci. Yawwa, to sai wanne? To shine ma kana fil haulain wa in kana masatan wahidatan fa huwa yuharrimu, ko da tsutsa ɗaya ce, kai ko da ɗigo ɗaya ne. Yawwa, don tsutsa ɗaya ta sha bamban da ɗigo ɗaya. A nan inda ɗigo ɗaya za ta taso, a matso nonon nata a ɗiga masa, ko a matso nonon nata a sa sirinjin a tura masa, ko a matso nonon nata a ɗiga shi a cikin wani abinci ya ci abincin, kamar a ɗiga shi a saralak, shi kenan ya sha, duk sarakuta ta shiga. Bai sha ya ƙoshi ba, ai shi ne aka ce ko da tsotsawa ɗaya ce, shi ne na ce ko da ɗigo ɗaya ne, ka san ɗigo ɗaya ya fi tsutsa ɗaya ƙaranci. To malamai suka ce ko da ɗigo ɗaya ne, in dai a cikin shekara 2 ne ko ba a yaye ba. A cikin shekara 2 ba a yaye ba. Amma idan an wuce shekara 2 wannan sadak, ba komai. Amin amin. Na malam kadir.
Akwai wani abu da mata sukan yi wani lokaci.
To.
Shi yaro uwarsa ta yaye shi.
Na'am.
Kuma ya yayi ta yayaye.
Na'am.
Amma wani lokacin can wata mata kuma.
Na'am.
Misali idan wani abu ya taso wanda yake buƙata ko bai samu ba ko kuma wani abu bai sa ne rikici.
Eh.
Sai ka ga wata ta ja shi a jika.
Eh.
Tana turo masa nonon.
Eh.
Yana kaucewa har ma a dake shi.
Eh.
Don ya sha ɗin, kuma wani lokacin hakan ta faru.
Eh.
A ga ya sha ɗin.
Eh.
To yaya matsayin wannan?
To ni nan Hausa zan soma, ko da yake ai wala buƙatar zai ji daɗin haka.
Tunda mai koyar da Hausa aka samu za a yi kila ya ɗan saki Hausan ne don ya ji an riƙe, ya ce a tura masa. To ni kuma nan sai nake ganin a dunguna masa. Ka san ko mai koyar da Hausa yana son ya ji eh lalle koyar da ana riƙewa. Eh, a dunguna masa ya fi a tura masa. To mun gama da wannan, ya yi daidai kuma na buƙatar. To shi ke nan. To sai wannan shi abin da ake magana, muddin yaro an yaye shi, to wasu malamai sun tafi akan cewa duk abin da zai sha a iska. Saboda ne? Saboda wannan ba shi ne, ba da shi ne za a gina ƙashinsa da tsokarsa ba, a tofar da tsokarsa ba. Wasu malamai suna ganin a'a, tunda Allah ya ce shekara 2 ne, a tafi shekara 2. Muddin a cikin shekara 2 ne, bayan shekara 2 ne, to daga nan ne yaro yake wadata, ya zamanto wani abu zai iya tofar da tsokarsa ya ƙarfafa ƙashinsa. Wadda ce fahimta wasu malamai. To saboda haka a nan ni sai nake ganin cewa dan an yi haka yaro ya sha nonon ba komai, tunda an yaye shi, kawai wannan dungunawa ne aka yi. Ai kamar misalin, to wannan misalin ba abin shi, mu je gaba. Eh, har tambaya aka yi ma akan wannan misalin, Malam Abdulkadir, amma kuma gaskiya a bar shi. Na'am.
Irin yayan nan da ake yi na kwakwaini ɗin nan.
Na'am.
Yaro ina ɗan wata 7 ko 8 ko 10.
Na'am.
An samu wani cikin.
Na'am.
A yaye shi da ƙarfi.
Na'am.
To in ya gamu da irin wannan larura kamar yadda Malam Abdulkadir yi bayani, shi ma zai ruwa ta sha.
Eh, wanda shan gaske. To ai abin da yasa ɗazun an yi karatu baka na alaciya ne, cewa su malamai na addini a wajensu nono ba kamar fahimtar malamai na harshe ba ne. Su malamai na harshe su suna ganin nono kayan marmari ne, su ko malamai na addini suna ganin nono kayan tofar da tsoka ne da kuma ƙarfafa ƙashi. Idan kuwa aka samu wani abu ya yi replacement ɗin nono wajen tofar da tsoka da ƙarfafa ƙashi, an fita zancen nono. Saboda haka malamai suka tafi akan cewa yaron da aka yaye ya yayu kamar yadda Malam Abdulkadir yake cewa, to wannan dan ya sha nono kawai ruwa ta sha. Amma wanda ba a yaye shi ba, ya tafi ya tafi har zuwa wata 24, Abu Hanifa ya ce a ƙara har zuwa wata 20 da ƙarin 5, 24 da ƙarin 5, wata nawa kenan? 29. Muddin ba a yaye yaro ba, to in ya kai har zuwa 29, to in aka bashi, to kawai akwai alfarma ta shiga a ciki. Ina fata magana ta fito. To na yalla
Wani ne yake son wani bayani wanda an taɓa yin sa a nan, sai yake cewa da Allah a sake tambaya domin waɗanda ba sa nan da irinsa kila za su kawo. Yana magana akan
Yalla na'am.
abin da mata 'yan boko suka yi saboda zumuncin ƙawancensu, wannan ta ba ɗanta nono, wannan ta shayar da ‘yarta.
Na'am.
To su tunda ba karatu suka yi ba, ba su san wannan hukuncin ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka su kawai abin su suke yi.
Na'am.
To shi ne yake cewa wai yanzu shi wannan shayarwar tasu ta haramta auren su kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ta haramta, yin labai ta haramta. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن عمرو بن الشريد أن عبد الله بن عباس سئل عن رجل كانت له امرأتان فأرضعت إحداهما غلاما وأرضعت الأخرى جارية، فقيل له: هل يتزوج الغلام الجارية؟ فقال: لا، اللقاح واحد. وحدثني عن مالك، يا زنتدني عن مالك، يا كبو daga Imam al-Mazhabi, عن ابن شهاب، ya karɓo daga Ibn Shihab, عن عمرو بن شريد، ya karɓo daga Amr dan Sharid, anna Abdullahi ibn Abbas, ya ce sai dai Abdullahi dan Abbas, su ila, an tambaye shi, an rajulin, akan wani mutum ne dai, kanan lahu imra'atani, yana da mace guda biyu yana aure da su, fa arba'at ihdahuma gulaman, sai ita wannan ɗaya ta shayar da wani yaro nono ba ɗansa ba, yawa, ba ɗansa ba, ta shayar da shi nono. Wa arba'atil ukhra jariyatan, ita kuma wannan ɗaya sai ta shayar da wata jinjira nono ba ‘yarsa ba. La'allala ko sana'ar shayarwa suke yi, ko kuma wata buƙata ce ta kama aka yi haka. Faƙila lahu, sai aka ce, to aka kalla, tambayar da ake a nan gurin ita ce, hal ya tazawwaju al-gulamu jariyata, shin ta yi shi wannan yaro na wannan mace ta farko ya auri wannan jinjira da aka shayar da ita wannan macen ɗayan ta shayar? Magana ta fito? Faƙala, sai ce la, ya ce sam ba za ta yi ba. Alliqahu wa alliqahu wahidun, ai kilili waje ɗaya aka yi masa kilili, ko kuma waje ɗaya aka yi masa barbara. Yawa, kaga wannan yana da alaƙa da cewa shi mai shayarwa, kaga akwai magana, akwai rabon mijinta a cikin fitan nonon da za ta shayar. Yawa, to shine maganar. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا رضاعة إلا لمن أرضع في الصغر ولا رضاعة لكبير. وحدثني عن مالك، يا زنتني عن مالك، يا كبو daga إمام المذهبي، عن نافع، يا كبو daga نافع، أن عبد الله بن عمر، cewa sai dai Abdullahi dan Umar, kana yaqulu, ya kasance yana cewa, la rada'ata, babu shayarwa, illa liman arda'a fi sigari, sai wanda aka shayar da shi yana ɗan laɓuɓu. Yawa, wala rada'ata, babu shayarwa, li kabirin, ga gandame man yaro, balantana gandame man saurayi. Wannan babu magana, in aka sha nonon ba ruwan shari'a da wannan magana, saboda abin da shari'a take magana, nonon da yake amfana a lokacin da aka sha shi, shi yake da tasiri, amma ba nonon da ba ya da amfani ba a yayin da aka sha shi, ko kuma ba zai aikin da nono yake yi wa jinjiri ba. Yawwa.
Ko da ya sha ya ƙoshi.
Ko da ya sha ya ƙoshi, ya yi malam Abdulkadir, ko da ya sha ya ƙoshi. وحدثني عن مالك عن نافع أن سالم بن عبد الله بن عمر أخبره أن عائشة أم المؤمنين أرسلت به وهو يرضع إلى أختها أم كلثوم بنت أبي بكر الصديق، فقالت: أرضعيه 10 رضعات حتى يدخل علي. قال سالم: فأرضعتني أم كلثوم 3 رضعات، ثم مرضت فلم ترضعني غير 3 رضعات، فلم أكن أدخل على عائشة من أجل أن أم كلثوم لم تتم لي 10 رضعات. وحدثني عن مالك، يا زنتدني عن مالك، يا كربو دغا إمام المذهبي، عن نافع، يا كربو دغا إمام نافع، أن سالم بن عبد الله، cewa Salim dan Abdullahi dan Umar, akhbarahu, ya gaya masa, Anna Aisha ta Ummul mu'minin, cewa sayyidatina Aisha Ummul mu'minin arsalat bihi, ta aika da shi, wa huwa yarda'u, yana shan nono a lokacin, ila ukhtiha, ta aika da shi wajen yar uwarta. Wace ce? Umma Kulsumin, Ummu Kulsum binta Abi Bakarin Siddiq. Ummu Kulsum ya Sayyidi Abubakar, kaga yar uwarta ce kenan. Faƙalar sai ta ce da ita, wato ta tura wa 'yar saƙon ta gaya mata cewa arzihi, ki yi ƙoƙari ki shayar da shi ashara rada'atin, sha 10, ma'ana ya sha nonon kiso 10, hatta ya dukula alayya, la'alla Allah, in Allah ya raya shi ya girma, ya iya shigowa wajena sanda yake so ko sanda nake so ya shigo wajena. Ƙala Salimu, sai Salim ya ce fa arda'atni Ummu Kulsum, sai Ummu Kulsum ta shayar da ni thalatha rada'atin, shayarwa uku kawai. Summa maridat, sannan rashin lafiya fa ta kayar da ita, ba maganar ta shayar da ni, ta kanta take. Falam turdi'ni ghaira salasin, bata shayar da ni ba in ban da so uku ɗin nan. Falam akun adkhulu ala Aishata, saboda haka da na girma ba zan iya shiga wajen Aisha ba. Min ajli anna Umma Kulsum, saboda Umma Kulsum lam tutimma li ashara rada'atin, bata cika shayarwa 10 ta yi min ba. To wannan magana magana ce sabuwa fil a wajen sha'anin shayarwa. Imamu Suyuɗi da ya yi tanawulin wannan hadisin sai ya ce wannan wato wata dama ce Annabi ya taɓa bayarwa, ya taɓa baiwa wata sahabiya wacce maganar ta za ta zo nan gaba. Shi ne ita Sayyidatina Aisha sai ta ɗauki wannan hukuncin take aiki da shi. Amma sauran sahabbai matan Annabi ba sa aiki da wannan fahimtar ta Aisha. Abinda shi Imamu Suyuti yake cewa, ya ce Annabi ya baiwa wata mace dama saboda larura da ta kawo masa ta wani yaro, sai ce ta shayar da shi shayarwa 10 zai zama muharrami a wajenta. Daga baya magana ta biyu sai aka ce an shafe shayarwa 10 da shayarwa 5. In ma aka shayar 5, wannan damar a iya yi, matar ta iya yi. Amma wannan fa kamar yadda na faɗa magana ce sabuwa fil. Maganganun da na faɗa na farko su ne zantuttukan da dukkan malamai da sahabbai suka yi ittifaki suka tafi a kansu. To a nan kafin mu ci gaba, kullum abin da musulunci yake so mu gane, ya tsara mana rayuwa, to mu yi ƙoƙari yadda ya tsara mana mu kula mu awaitar, ba tare da bin al'adunmu ba, ba tare da bin soye-soyen ranmu ba, ba tare da bin wasu buƙatunmu ba, ba tare da bin wasu buƙatu na iyalanmu ba. Idan ka duba mutumin da ya dubi irin yadda gidan Annabi yake, ba kowa yake shiga ba. Babu shakka gida irin na Annabi babban gida ne, dole za a samu mutane za su rinka shiga. Kamar misalin irin Saidi Anas, ina ne baya shiga? Ai kaga baya cikin me, baya cikin waɗanda suke muharramai. To amma Saidi Anas ai kaga ƙare wasu a wajen Annabi, inda ana wuce cewa wannan ɗa ne To ai da sai dai Anas ya wuce. To ire-iren waɗannan ababe suna nan, amma kuma ana so a yi taka tsantsan wajen barin gida ya zama gurin shigar kowa da kowa. Ba wai don komai ba sai don irin yadda ita shari'a ta tsara. Ko da ba a san me yasa ta tsara ba, abi umarninta yana da muhimmanci. To amma a yau idan mutum ya ce zai wannan, to fa sai ya yi da gaske, domin zai dinka samun challenging daga gida da waje, inda baya zato da inda yake zato. To wannan bayani ne lalle ne idan aka zo irin nan a yi shi. Amma babu ko shakka gidan makaranta za ka iya cewa babban gida ne, amma takan ɗauro. Ba zan manta ba, ina kaulaha, abubuwa suka zama yadda suka zama. Gidan shehu sai da aka rubuta takarda aka sa ta cikin gilas aka liƙa daidai inda za ka shiga cikin wajen iyalan shehu, cewa duk wanda ba ya da uwa a gidan nan, ba ya da mace, to kada ya shiga. Abin da ya sa aka sa ma wanda ba ya da mace, saboda Malam Sani Yakubu, lokacin da shi da matarsa Habibu suna ciki, a nan suke. To saboda haka aka sa wannan. To ai kaga tunda a gidan shehu aka yi wannan, to ai kaga abin lalle abin lura ne da shi. To kuma Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, kullum duk abinda inda manzon Allah abin da yayi shi yake ƙoƙari ya ga cewa ya ɗabbaka shi ko menene. Malam Sani Yakubu daban, Alhaji Sani Awwalu daban. Alhaji Sani Awwalu wani babban masoyin Shehu Ibrahim ne, kuma wani wanda yake gani kashe ni na Shehu Ibrahim. Dan shi ya riga ya ƙare a cikin Shehu Ibrahim. Abinda za ka ce da Alhaji Sani Awwalu kenan, ya ƙare a cikin Shehu Ibrahim. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ɗauke shi matsayin ɗa, inda akwai sama da ɗa da za ka ce haka Shehu Ibrahim ya ɗauki Alhaji Sani Awwalu. Saboda haka za ka iya ce Alhaji Sani Awwalu ne zai iya zowa in aka ajiye Shehu kuɗi ya iba ya tafi ya buƙatarsa. Saboda me? Saboda nasa na shehu ne, na shehu nasa ne. Yawwa. To Alhaji Sani Yakubu kuma shi ɗan Malam Yakubu Bichi ne, babban hadimin Shehu Abdullahi Salga. Yawwa. Shi wancan ya rasu, wannan kuma har yanzu yana nan. Ya yi Malam Hamisu? Na'am, ga su malam.
Ni
A wannan ya riga ka.
Ni abin da nake so in sani,
Na'am.
daga sanda Shehu ya yi wafati zuwa yanzu zai kai kamar shekara
Na'am. Shehu ya rasu, na dawo gida 1974. Na dawo nan ina na shekara ɗaya, 1975 Shehu ya rasu. Ina zaton a watan 5 ne. Na fito daga aji, wani ɗalibi na ya ce, "Headmaster, an ce Shehu Ibrahim ya rasu." Na ce, "Eh, wani shiru." Shi 1975 ita ce shekarar da ya rasu. Amin, amin. To sai kai malam.
Wani ƙanina da kai wannan bayani, wani ƙanina da muke da babana da babansu uwa ɗaya uba ɗaya.
Na? Na'am. Na'am.
Yana yin ɗan sana'a kusa da ƙofar gidana kenan.
Na'am.
Yana shiga gidana kaman baya mun izini da shiga gida ƙarni haka. Ni kuma ina son gaya masa cewa bai kamata daga shiga haka kai tsaye ba. Yanzu kuma na kasa. Ina ganin kamar na gaya masa kamar ransa zai ɓaci ko zai gani kamar ban kyauta ba. Ni ga tafiya haka. Ga ta na iya gaya masa kuma ƙyale shi ita in ci gaba da.
A'a. Ai kai malami ne, kuma me zaka ce? Ai kai baka buƙata, sai dai ka duba kawai ka ga mai zato me za a ce da kai a nan.
Ai ba abin da za a ce da kai a nan, Malam Abdulkadir, ko? Yawwa, ba abin da za a ce da kai a nan. Sai ka duba ga abin da zai yi. Ai ba abin da ban faɗa ba. Ba abin da ban faɗa ba. Duk maganar da za ka faɗa kan wannan, to cikin magana ta za ka ibo ka ba kanka ansa. Na'am. Na'am. Eh, to shi yana nan ai a Darma yake. A Darma mahaifinsa yake. A Darma mahaifinsa yake. Na'am. To sai wanne? Sai wanne ne? An sani, anna Salima? To, aha. To ya yi kyau, ya yi kyau. وحدثني عن مالك عن نافع أن صفية Yawwa, sai dai anna Safiyata. Shi ne anna Safiyata ne, yallaɓai, a duba da kyau. وحدثني عن مالك عن نافع أن صفية بنت أبي عبيد أخبرته أن حفصة أم المؤمنين أرسلت بعاصم بن عبد الله بن سعد إلى أختها فاطمة بنت عمر بن الخطاب ترضعه 10 رضعات ليدخل عليها وهو صغير يرضع، ففعلت، فكان يدخل عليها. وحدثني عن مالك، ya zantar da ni, عن مالك، ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, عن نافع، ya karɓo daga Nafi, أن صفية بنت أبي عبيد، Safiya yar Abi Ubaidin, أخبرته, ta gaya mata, أخبرته, ta gaya masa cewa أن حفصة, cewa sayyidatina Hafsa أم المؤمنين, babar muminai gaba ɗaya, أرسلت بعاصم بن عبد الله, ta aika da Asim dan Abdullah dan Sa'ad, إلى أختها, zuwa ga ƴar uwarta Fatimata, Fatima binta Umar, yar Umar dan Khattab, ترضعه, ta shayar da shi, 10 رضعات, shayarwa 10, ليدخل عليها, saboda ya iya shiga wajenta, وهو صغير, yana yaro, يرضع, ya sha. ففعلت, sai ta shayar da shi shayarwa 10, فكان يدخل عليها, ya kasance yana shiga a wajenta lokacin da yake so, saboda ya shiga cikin muharramai. To wannan kamar yadda su malamai suke cewa wani abu ne wanda ya shafi su matan Annabi. A wata magana. Yawwa, dan kaga wannan kamar yadda na faɗa ɗazun ya saba wa ƙa'ida wacce faƙihai suke a kanta ta me, ta shayarwa. Ko kuma a wannan magana an yi ta ne aka zo aka shafe ta da waccan magana wacce ita na faɗa ɗazun da farko. Cewa kawai wanda ya sha nono daga mace to babu wata magana, kawai haramci ya shiga. Na? Na, na. Na? Kamar yaya?
Mace da namiji. Auratayya misali, kamar mutum da matarsa misali.
Na'am, mutum da misalin kamar kai da matarka. To.
A sha nonon misali. Shi ne ke tambaya.
Kana ina ne ake karatun? Ina hankalinka yake? To abin da za a yi, malam Alhaji Maru, gafatu malam, kai kana cikin masu yawan zama gurin nan, ku rinka tara hankalin ana karatu. Ku rinka tara hankali, kaga karatun nan an luguiguita, dalla dalla ake bi. Tambayar taka kamar mutumin da yanzu ya shigo. To ina jin ka, a yanzu kuma aiki ya koma baya. To bai fahimta ba kuma ina za a? A bashi bashi in ji shi daga wajensa. Na'am. Yanzu misali, a ina zuwa, yanzu misalin kai da matarka. To dora daga nan.
Aka iya shan nonon misali.
Kai ka sha nonanta? Kai ka sha nonanta? A yaushe ka sha nonanta?
Tana matsayin mata ta garma.
Sai ka sha nonanta.
Shi ne tambayar da.
To, Eh, kai ka ko gano shi, eh, ka gano shi, eh. Kai, annan magana ta ai Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir, ai ɗazun abin da nake cewa an tambaye ni kenan, amma dai maganar saboda tana da nauyi, ka gani, kai malam. To abin da za a yi yanzu shi kenan, ni da 'yan uwa duk mun fahimci maganar ka. Abin da shari'a take cewa, idan mutum ya shekara 2 aka yaye shi ya sha nono, daga nan har ya kai shekara 180, to duk nonon da zai sha kawai ya sha nido. Yayi? Ana jiyari? Ana jiyari yayi? Amsa ta yi? Yawwa, to shi kenan. Ka fahimta? To shi kenan. Kai, na? Ta ayya za a yi shi kenan ai. A'a, ka ga riga misu. Ai na gano shi, wannan shi ya gano, malamin nan shi ya gano tambayar. Yau Abubakar shi ya gano tambayar kware. To daga nan shi yasa na ba da wannan ansar. Eh. Na'am, to sai wanne malam Qadir? Na'am. Fa kana yadkhulu alaiha. Aha. An Abdurrahman. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها وبنات أخيها، ولا يدخل عليها من أرضعته نساء إخوتها. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك يا كربو إمام المذهبي عن عبد الرحمن بن القاسم يا كربو عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه يا كربو بابانسا أنه أخبره شي يا جايا masa cewa anna Aisha sayyidatuna Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, kana yadkhulu alaiha man arda'athu akhawatuha, wanda ‘yan uwanta suka shayar da shi, wa banatu akhiha, da ‘ya'ya mata na ɗan uwanta, to suna shiga a wajenta. Wala yadkhulu alaiha man arda'athu nisa'u ikhwatiha, wanda matan ‘yan uwanta wato suka shayar da ita ba sa shiga a wajenta. Ina fata magana an ta fito. Ma'ana kana yadkhulu alaiha man arda'athu akhawatuha, ‘yan uwanta mata waɗanda suka shayar sun zama muharramanta, suna shiga a wajenta sanda suke so. Hakanan wa banatu akhiha, ‘ya'ya mata na ɗan uwanta wanda suka shayar, shi ma yana matsayin muharraminta, yana shiga a wajenta sanda yake so. Amma wala yadkhulu alaiha nisa'u ikhwatiha, matan ‘yan uwanta, matan ‘yan uwanta, mata ‘yan uwanta wanda suka shayar ba sa shiga a wajenta. Eh, a'a, ba kaka da.
To a nan ne har yanzu abin bai fito mana ba.
Ƙwarai kuwa. A nan abin da yake magana, kana yadkhulu alaiha li'annaha khalatuhu min ar-rida'a. Ai shine na kama ko? Shine malam Alƙadir ko? To, domin shi ɗan uwan uwanta ne. Maliku bin Qasim, Maliku bin Qasim, ban ina son ga hadisin ne. Wala yadkhulu alaiha man arda'athu nisa'u ikhwatiha. Anan ne rikicin yake? La'anna al-murdi'a, la'anna al-murdi'a, la'anna al-murdi'a innama, la'anna al-murdi'a, domin wanda aka shayar, innama huwa al-mar'atu, mace ce, warrajulu lam yurdi, amma namiji lam yurdi, bai shayar ba, fala ya harumu inda jama'atin. To kaga inda abin da ya kawo mana rikici kenan. Magana ce a wajen wasu suna ganin baya haramta, a wajen wasu kenan kaga yana haramta. Kana Ibn Umar wa Jabir wa jama'atun min at-tabi'ina wa Dauda wa ibn Ailata kama hakahu Abu Umar qailan wa hujjatuhum anna Aisha kanat tufti bi khilaf hadith Abil Qais. Yani an ya ko wannan shine wannan magana?
Kamar wancan ne da muka fito na baya.
Na'am.
Da Nana Aisha take cewa da wannan wanda ya shigo gurin ta ɗin nan. Cewa shi ita fa ba fa shi ya shayar da ita.
Yau babu mace ce, mace ce ta shayar da shi. Eh.
Annabi ya ce eh, ya dai haramta.
Ya aminta ne. Aminta ne.
Saboda haka zai shiga a wajenta.
Haka ne.
To wannan shi ma saboda matan 'yan uwan nata suka shayar da shi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Shi ma zai shiga a wajenta.
Haka ne. To shawara ta ɗaya, shawara ta biyu, mu bari mana rana ita yau, tun daga lokacin ya ƙure, sai mu dira a kansa. Ina ganin hakan zai fi ko? Eh. Amma abin da nake roƙo na biyu, ya kamata in aka ce ina za a tashi, aƙalla a samu an san inda za a tashi. Na yadda wato ana karatun ana yin sa dalla-dalla kuma ana fahimta. Maganar malamin can fa ba wai bai fahimta ba ne, malam wane ne? Ma Jamilu ba bai fahimta ba ne fa, tambaye ce tasu take buƙatar kwaba. Yawa, to wannan ina ganin garan mu dawo ran da muka zo sai a yi, saboda yanzu ga lokaci yayi, a yi addu'a, a yi sallah. To amma sai inda aka kwana. Dan ran nan kun ga haka muka dinga diri-diri da Malam Abdulkadir bai zo ba. Baba kyau an dawo daga
Ai ba dawo aka ba, ai bugowa aka yi.
Wabu wa?
Amarya ta
Mata?
Gida ne nawa.
Mata?
Amarya ta.
To ba ta lafiya? Allah ba ta lafiya. To su suke to. Bismillahir Rahmanir Rahim.